Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.
A kan addinin Kiristanci. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, a yanzu haka rikicin yana ta faruwa tsakanin Kiristoci da kuma Baban Chinedu, wanda a yanzu haka sai muƙabala ake akan abubuwan da Baban Chinedu ya faɗa. Hakan ne sa a yanzu haka Kiristoci da dama suka kasa kare kansu akan maganganun da Baban Chinedu ya fito yi. Dalilin da ya sa wasu daga cikin Kiristoci a yanzu haka suka gane cewa addinin Kiristan ba addini ne na gaske ba. Hakan ne yasa suka fita daga addinin Kiristan ɗin suka dawo addinin Musulunci sanadiyar Baban Chinedu. Ga wannan cikakken bidiyon ka kalla a kan lamarin, ka saurara ka ji yadda halin yake kasancewa a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Daga wannan lokacin zuwa yau, Kiristocin da suka bar Kiristanci suka shiga addinin Musulunci suna da yawa. Baban Chinedu dai wanda ka sani, mawaƙin nan abokin Rarara. Ni ina bibiyar Malam Baban Chinedu wallahi. Allah ka taimaki Malam Baban Chinedu. Allah ka sa ya zama shehu malami.
Baban Chinedu, Baban Chinedu, wato ba za ka daina ba ko, Baban Chinedu? To shi kenan, bari in gaya maka abin da kai baka sani ba. Ka san abin da Larabawa suke cewa? Alfaƙiri she'u faƙidi she'u la yu'ti. Abin da suke nufi da wannan kalmar shine wanda baya da abu to bai bayarwa. To ta yaya ne zaka dinga kawo kana zazzago abubuwa kana cewa dole dole sai an baka amsa? Ta yaya ne? Abokaina Kiristoci, Emmanuel, Michael, Deborah, Rubaika da Samuel da Ekon, da Allah ku yafe min a wannan ɓangaren. Baban Chinedu, ba za ka daina kawowa ba kenan. To ta yaya za ka kawo ka ce dole sai an kawo maka hujja? Ina hujjar take? A ina take? A ina take? Ina take hujjai? A ina take, Baban Chinedu? To saboda haka har kullum, dan Allah dan Annabi, ka ci gaba da wannan yaƙi. Muna nan muna ƙaruwa da kai, billahi azim muna ƙaruwa da kai. Sannan kuma muna buƙatar, dan Allah, har yanzu muna nan akan bakanmu dan mun ƙara ƙaruwa. Muna so ka buɗe mana online class, ka buɗe mana online class dan mu ɗauki wannan darasi. Darasi ne mai girma. Dan Allah ka taimaka mana, ka rufa mana asiri. Jama'a, dan Allah ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin Baban Chinedu ya gani, har a fitar mana da lokaci ko kuma a fitar mana da online class dan mu riƙa ƙaruwa. Allah ya sa mu dace. Ya anjima.
Wannan kaɗan kenan daga cikin al'amuran da suke wakana a halin yanzu muka kawo muku kenan a dangane da batutuwan da suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun yaba wa Baban Chinedu bisa namijin ƙoƙarin da ya wajen fayyace gaskiya da mutane da yawa a yanzu haka suka daɗe suna cikin duhu, amma sanadiyar da maganganun da Baban Chinedu ya fito yi, mutane da yawa sun fita daga cikin tantama. Haka zalika su ma Kiristoci da yawa sun gane cewa ba a kan hanyar gaskiya suke ba. Hakan ne yasa suka bar addinin Kiristancin suka dawo addinin Musulunci a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa kai ma dole ka yaba wa Baban Chinedu bisa wannan namijin ƙoƙarin da ya yi, wanda idan ba za ku manta ba, mutane da yawa sun fito suna sukarsa akan cewa ai shi ba cikakken ilimi.